أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, bisa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da yan uwanmu musulmai akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. A ɗan takaicen takaitawa, wato muna so mu yi magana da ma'auni na adalci, wato maganan da Junaidu ya faɗa, ko kuma in ce tsokaci da ya yi akan maganan da Jaki Baka Jin Bugu, wato Sayyidi Tumbur Beran Faira, ya yi na rashin kunya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda bidiyo ne wanda ya trending a social media a kwanakin nan, wanda shi wannan yaron Beran Faira ƙarara ya fito ya ce salatin wato Fati ta fi salatin Annabi Ibrahim, gaba take da salatin Ibrahimiyya. Ya yi ta ƙoƙarin ya kare wannan maganar sanda dalili, wanda dai duniya ta fuskanta ta ga bayi da dalili ko na miskala zarratin. Ba wani ɗa da zai iya kare wannan magana. Ya kawo wata magana daga bakin Annabi, maganan da ta fito daga bakin Annabi kuma ya ce mu ce. To ba wani ɗa a duniyan nan da ya isa ya kawo wata magana da wai za ta nuna wannan maganan ita tafi na bakin annabin wato ƙarfi. To ya yi ta ƙoƙarin kawo dalilai wanda dai mun masa tumɓur. Daga cikin babban jahilcin da su wa'annan mutane suke yi da wanda suke tafiya irin fahimtansa cewa wai ai salati yabo ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuma ai ba zai yabi kansa ba, wai yayi tawadu a ciki. To kaga wannan ma kalman cewa wai salati yabo ne jahilci ne. Salati ta ina salati ya zama yabo? A duk ma'anan salati, ko a lugar Larabci ko a yare, ba ya ɗaukan ma'anan yabo. Idan an ce as-salatu a lugar Larabci shine addu'a'u. As-salatu fil lughati huwa addu'a. Wato idan an ce salati a yare shine addu'a, shine ta Allah ce wa salli alaihim, ay ud'u alaihim, ud'u lahum, wato ka musu addu'a. Kaga as-salatu fil lugha wa du'a. Ma'anan salati a duk wani kamusu da zaka duba na Larabci bai zuwa da ma'anan almadu, bai zuwa da ma'anan yabo. Ma'anansa shine addu'a. Kamar duk lokacin da aka ce kana salati wa Annabi, kamar kana addu'a ne wa Annabi. Shi yasa malamai suka ce salatin Allah da yake wa Annabi shine ɗaukaka shi, wato da girmama shi da gafarta masa zunubansa. Salatin mala'iku wa Allah nema wa annabin Allah girma da ɗaukaka. Haka mu ma salatin mu da aka cewa wai zancen cewa wai salati ai yabo ne wa Annabi, shi kuma ba zai, to wannan ma bakin jahilci ne. Ba mai faɗa wannan sai jan jahili. Ba inda ma'anan salati ya zo da ma'anan wai yabo, almadahu, babu. In kuma akwai su kawo mana a cikin kawamis da muke da su na Larabci na duniya. Wannan kenan. To daga bayan nan kuma shi kanshi abin ya dame shi, domin magana ce wanda yi ta lokacin baya cikin hayyacinsa, kamar yadda ya shaye-shaye, ina ga ya faɗe ta koya ni, wallahu alam. To da ya ɗan dawo cikin hayyacin shi yana ta ƙoƙarin nema wa kanshi mafita. Wata babban jahilci da nasa da ya ƙara yi kwanan nan jiya, wai sai ana yaɗa bidiyon sai yana cewa wai salatin da ke fitowa a bakinka salatin wai ba na Annabi ba ne, wai sautinka ne. To ya kai Mr. Jaki baka jin bugu, na ji sauti na ne. To kalmomin da suke fitowa, kalmomin su na waye? Su na gidanku ne? Na tsohonka ne kalmomin da suke fitowa a bakina? Yanzu da na ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na ji sound din, sautin da ke fitowa na baki na nawa ne, amma kalmomin nawa ne? Kawai na irin jaki ne, me yasa kai baka fahimta? Kawai na irin dolo ne da kiki, kwakwalwanka ba ta ja, son zuciya ya mai da kai bakin dolo. Da haka wannan ma babu dalili a ki cewa wai ai sautin da ke fitowa a bakinka ba na Annabi ba ne, sautin ka ne. Ka ji maloho. Yanzu Qur'ani idan ka zo kana karantar, idan ka zo kana karanto Alqur'ani, kalmomin maganan Allah ne ko ba maganan Allah ba? Maganan Allah ne wa'annan kalmomin da kake abin nan, ko naka ne su wa'annan kalmomin? To ga wannan akwai jahilci nashi. Da haka dai wannan magana da ya bambaro na rashin kunya wa annabin, dan na rantse da Allah rashin kunya ne wa Annabi. Wallahi da kasan mu kasa ce mai doka, wallahi sai an hukunta shi. Wallahi wallahi sai an hukunta shi. Ga na Annabi ka kawo wani ka ce ya fi na Annabi, wanda wannan itikadi yana cikin abubuwan da suke riddatan mutum, yakan sa mutum ya zama arni.
Abu ya zo daga annabi, ka ɗauko wani ka ji wai na wannan wani ya fi na annabi. Wannan suna cikin abuwabun ridda. Dole kai mutum musulmi ka sallama, ka miƙa wuya, duk wani abu da ya zo daga annabi ya fi na kowa, ya fi na bakin kowa. Dole mutum musulmi ka sa a cikin ranka. So ɗan uwansa kwanan nan Junaidu, wannan yaron Junaidu na Bauchi ya fito ya ɗan yi tsokaci akan maganar shi Jaki Baka Jin Muku, wanda idan ka duba maganarsa shi ma akwai ƙarerayi a ciki da kare-kare. Na farko yake cewa Salatul Fati tana da falala, salati ne kuma na annabi. To mu ba mu yadda salati ne na annabi ba, ba mu yadda salati ne na annabi ba ne. Sannan abu na biyu, zancen cewa tana da falala, ba mu yadda tana da falala ba, domin kowace falala takan zo ne daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin maganganunsa yake cewa ai Imam wato Sheikh Tijjani bai yi mukaranan Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya a cikin littafinsa ba. Wannan haka ne, bai yi mukaranan Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya ba. Sai dai abin da kuma ya ɓoye, ya kamata a ce ya fito ya bayani akan cewa Salatul Fati, wato Sheikh Tijjani ya ba ta fallaloli na karere, ya kamata ya fito da wannan. Daga cikin falalolin da Tijjani ya bata shine cewa wanda yi ta sau ɗaya daidai take da kafa, wato daidai take a sauke Qur'ani sau 6,000. Ya ce alfatu lima ughliqa, duk wanda ya karanta wannan daidai take da kowane irin zikiri, kowane irin ambato, kowane, ya ce wa min alqur'ani, har ma Qur'ani, ya ce ni annahu min adh-dhikr, domin shi din ma ambatan Allah ne. Ya ce Salatul Fati ta ninka shi sau 6,000. Ya kamata Junaida a wannan lokacin da ki fito kana tsokaci, domin irin waɗannan maganganun ne ya sa shi Jaki Baka Dubu ya je wannan taɓargazan. Ya kamata ka fito ka karyata wannan. Sannan cewa in ya da Tijjani da ke cewa da zai fito ya faɗa hakikanin Salatul Fati da manya-manyan kuɗuban duniya sun ba da hukuncin a kashe shi, wato bai fito da hakikaninta ba. Ire-iren wannan maganganu na karerayin shine sai ya bi tumbur, wato ya kama su ya faɗi wannan magana da ya faɗa. Ya kamata a ce ka fito ka abin nan, amma dai gaskiya a magana ta adalci ya yi ƙoƙari. Na ga ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske. Yara ne wanda suka kasance masu ta'assubancin gaske, masu ta'assubancin gaske. Duk wani barna da wani nasu zai fito yi ƙoƙarin kare shi suke yi. Yanzu idan ka duba wancan Imamu Dusi Nasiru Ado da ya fito ya zagi annabi, ya kira annabi ya ce wa annabi ƙanƙanin bawa, ma'ana ɗan ƙanƙani, suka fito suka kare shi, suka nuna wannan maganan shin da ya faɗa ba kuskure ba ne. Har ma Makari sabila da rashin tsoron Allah ya fito yake cewa ai alamun imani ne ma. To amma wannan karan Junaidu lallai abin da za a yaba masa, da ya fito nuna cewa kowace kalma idan ta fito daga bakin annabi wato ba a kwatanta ta da kalman kowa. Lallai wannan magana da ya faɗa magana ce da ta ayaba masa. Kamar yadda na fara, duk da a cikin maganarsa akwai kurakurai a ciki, amma lallai a wannan gaban magana ce da ya kamata a yaba ta akan ta muke 100%. Duk kalma da ta fito a bakin annabi to lallai babu wani kalma da ta kai a kwatanta ta ko a raba ta, babu. Babu wani mai zalaka ko wani mai fasaha da ya isa ya faɗi wata kalma wanda ta fi wanda ta fito a bakin annabi, babu shi a duniyan nan, babu shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi jawami'ul kalimi, cewa utitu jawami'al kalimi, an bani wato jawami'ul kalimi, zai faɗi magana yar kaɗan ta zamanto tana da fa'idodi. Kuma zancen cewa wai idan ka baza Salatul Fati da Salatul Ibrahimiya ta nahiyar ma'ana ta fita, wannan ma ƙarya ne, wannan ma ƙarya ne. A cikin annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Allah ka ce Allah ka yi salati wa iyalan gidan annabi kamar yin da ka yi salati wa iyalan gidan Annabi Ibrahim. A cikin duk annabawa ba wanda ya samu matsayin da Annabi Ibrahim ya samu, babu shi, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su da nassin Qur'ani, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ce Allah ya riki Annabi Ibrahim khalil. Sai manzo Allah yake faɗa a hadisin sai yake cewa inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni matsayin khalil kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim khalil. Da na'am, da aka wannan matsayi, wato matsayi na kulla, matsayi na kulla, Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim su ne suka samu wannan matsayin. To sai aka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce wato Wato Allah ka yi salati wa Annabi Ibrahim kamar yadda yi wa iyalan gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim iyalan gidansa babu wani matsayi da ba su samu ba. Family ne wanda aka samu dandazon annabawa, dandazo na annabawa, wanda shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin familin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So wannan maganan cewa wai salatul fati a nahiya ta ma'ana ta fi salatu, wannan maganan ƙarya ce. Sannan kuma misali yanzu an ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya a nahiya ta ma'ana, to yanzu shin kuna ga za mu iya kirkiran salati, za mu iya kirkiran salati wanda kuma ya fi salatul fati? Za mu iya kirkiran salati wanda ya fi salatul fati ma'ana? Ya kamata su masu irin faɗan waɗannan maganganun su fito su ba mu amsa. Shin yanzu za mu iya kirkiran wani salati kuma wanda ya fi salatul fati ma'ana? Kofan abu da take jiya muna tattauna da wani daga cikin sai ce wai a'a ba za mu iya ba. Ah, idan Muhammadu Bakari ya samu daman ya zo da salati mai ma'ana har ma wanda ya fi na bakin annabi, kenan mu ma za mu iya zuwa da salati, za mu iya kero salati wato wanda tafi na Muhammadu Bakari. In dai haka ne, in dai ka'ida ce ta adalci. Da haka dai wannan yaro Junaidu a wannan guri ya yi ƙoƙari, kamar yadda na faɗa cewa da yi babu wata kalma da za ta fito a bakin wani a raba shi da na annabi. Wannan maganar san da ya faɗa gaskiya ce, kuma kalma ce da ta cancanci a yaba masa a kai. A wannan gurin za mu ce lallai ya fi ɗan uwansa jaki baka jin bugu. Kamar yadda na faɗa ya ɓaro maganan, wato yana ta kuma ƙoƙarin kare kanshi a kai. Tsaban jahilci, wai ai maganan da kake furtawa ai taka ce. To mun ji in sautin da ke fitowa nawa ne, kalmomin kuma nawa ne, jaki baka jin bugu, ka fito ka ba mu amsa. Abin da zan ci ƙarshe shine ko da yaushe dama annabin Allah ya faɗa, la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmi bil kufri illa irtaddat ilayhi in lam yakun sahibuhu kadhalik, ko kuma alayhi in lam yakun sahibuhu kadhalik. A hadisin Thabit bin Dhahak da ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito yake cewa, annabin Allah yake cewa mutum ba zai jefi dan uwansa da kafirci ya ce na kafiri ba ne, ko ya jefe shi da fasikanci ya ce na fasiki ne, face ta komo kansa idan dan uwansa bai kasance ya faɗi wannan maganan ba. Karar suka fito duniya suka yada suka ce Dr. Idris ya zagi annabi, karar suka ce ya ci mutuncin annabi, ya kamata a kashe shi, gwamnati ta abin nan ɗinsa. Kun ga a yanzu ba mu je ko ina ba, Allah ya nuna wasu suwaye masu zagin annabi, Allah ya nuna suwaye makiya annabi. Ana nan ana nan ba a je ko ina ba, ko shekara kabiyar ba ta kai ba, Imamu Dusi ya fito ya zagi annabi, ya kira annabi kankanin bawa, ma'ana mafi kankancin bawa, ya fito ya faɗi wannan magana. Bayan wannan da kaɗan da ya wuce ba, to gashi jaki baka jin bugu sai ya ce ya yarda salatin na annabi ne. Ku faɗi maganan, ya yarda salatin na annabi ne, ya yarda an jiyo shi daga bakin annabi, ya yarda isnadi har ya kai kan annabi, amma kuma salatin da wani ƙato ya zo da shi ya fi wai wannan falala, gaba yake da shi fiye da aniya, ya maimaita ya fi a lissafa. Kaga duk mai hankali zai gane waye mai zagin annabi, duk mai hankali zai gane waye makin annabi. Yanzu mun taba kawo wani abu, shi yasa har cewa da yake yi mun ce Ibnu Taymiyya annabin mu ne, kaga yanzu ya ƙara bayyana suwaye suka riƙe wani a matsayin annabin su. Yanzu mun taba kawo ta maganar Ibnu Taymiyya muka ce tafi na annabi, mun taba kawo maganar Albani muka ce yafi na annabi, mun taba kawo maganar Bin Baz ko Uthaymin ko Fauzan muka ce tafi na annabi, ba mu taba kawowa ba. Kowa a bayan annabi yake, kowa duk wanda maganar shi ta saba wani annabi jifa masa muke masa da kayansa. Amma gashi karare ce wannan salatin da ma wato Tijjani su Muhammadu Bakari suka zo masa da shi wai yafi na annabi, wai shi ne ma ke da yaƙini a kansa, amma wanda ya zo daga bakin annabi babu yaƙini a kan shi, amma na bakin wa'annan kattan banzan wai su suna da yaƙini a kai. To wallahi haka ne, sai Allah ya nuna waye makiyin annabi, sai Allah ya nuna waye masoyin annabi. Ga mu nan ga ku, a hankali a hankali za ku ta fitowa. Allah sai ya nuna, sai ya hukunci tun daga nan duniya gabanin kuma a tafi can lahira. A can lahira Allah ya bambance mai gaskiya da mai ƙarya, amma tun a nan duniya Allah sai ya bambance, sai ya nuna waye makiyin annabi, waye masoyin annabi. Kuma tsaban iskanci da yake shi dan iska ne, fasiki fajiri, a lokaci guda kuma fito yake kallon mu ya ce mu makiya annabi. Ka duba wani maganin da ya faɗa akan salatin annabi, wai amma a lokaci guda kuma fito mu makiya annabi, shine masoyin annabi. Shi da ya karyata maganan annabi yayi watsi da ita, ya ɗauke na wani ƙato ya ce ya fi na annabin, wai shi ne masoyin annabi. Mu kuma mu da muka ce a riƙe na annabi, wai mu ne makiyan annabi.
Ya muridai, ku zamanto masu hankali kuma ku zamanto masu tunani, a daina wasa da hankalinku. Da haka dai a wannan gurin wannan yaro Junaidu ya yi ƙoƙari, magana ta gaskiya ya yi ƙoƙari, kuma muna roƙo Allah ya shiryar da shi ya sa ya gane sunna. Mu babban abin da muke so ne ka yi watsi da wannan bid'an kun, ka yi watsi da wannan ɗariƙan, ka zo ka riƙe sunna. Ba mu ce ka kama kowane malami ba, ba mu ce ka kama Ibnu Taymiyya ba, ba mu ce ka kama Ibnu Abdul, ba mu ce ka kama kowa ba, ka kama Annabi Muhammadu, ka bi sunnansa, ka bi hadisansa, ka sake kowa. Mu abin da muke buri kenan. Da haka dai wannan yaron bai da wani abin da zai kare, kuma muna nan muna Allah ya isa, don wallahi ya sanya mana bakin ciki, ya sanya mana bakin ciki da damuwa. Muna roƙo Allah ya saka mana, Allah ya isa mana. In mai shiriwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne ya Allah ya kara al'ummar musulmi da shi, ya kuma kama shi ta hanyar da ya fi dacewa, ta hanyar da ya fi sani. Amma wallahi ya cutar da mu. Bayan da za a yi salatin annabin mu da muke a cikin sallah, muke ranar Juma'a, muke yi a cikin rayuwarmu, wanda muka samu a littafai da aka rubuta su sama da shekara 1000, ka kawo mana maganan wani ɗan ƙwaya ka ce ya fi na annabi. Wannan asalin cutar da mu kai. Allah ya isa akan wannan abin da ka mana. Da haka dai yan uwa, ku fahimci wa suwaye masoya annabi, suwaye masoya annabi na ainihin, suwaye masoya annabi a baki, a baki. Irin cika bakin Yahudawa kusan shi suke da shi. Duk wani irin cika baki ba Yahudawa sun yi, amma wannan cika bakin sun sai ya zamanto gaskiya. Suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne masoyansa. Haka ne? Bai zama haka ba. Suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba nasara. Maganar su da suka fara haka ne? Ba haka ba ne. Da banganu makamanci haka na cika baki. Da haka su mayan bid'a nan kullum yamin cika baki suke yi. Mu ne masoya annabi, wanda ba mu maki annabi ne, amma kuma ba maki annabi kamar su. Yanzu akwai wani dan iska zindiki dan Ghana da na sa na yi posting din bidiyon sa ma, da ke cewa salatin da ma bai da lada wai shine salatul Ibrahimiyya, wai shine salatin da bai da lada. Dan Allah ka ji, yanzu wannan ba kafirci ba ne, arnanci ba ne? Salatin annabin ka ce shine bai da lada, sai na wani tsinanne shine yake da lada. Allah ya rufa mana asiri. Da haka dai Allah zai ci gaba da bayyana gaskiya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala da mu da su, wanda ke kan gaskiya Allah ba shi nasara, wanda ke kan ƙarya kuma wato Allah subhanahu wataala ya nuna shi makaryaci ne kuma ya tona masa asiri duniya da lahira. Ya Allah, da mu da su, duk mai gaskiya, duk mai cewa a zo a bi sunnan annabinka, a bi Qur'ani da hadisi, a bar shiririta, ya Allah ka karfafi mai gaskiya, ya Allah ka rubuza mai ƙarya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.